Wasu daga cikin ma'aikatan ƙidaya sun tuntuɓe ni ko sun faɗakar da ni akan in isar da wannan saƙon. Kun san za a yi ƙidaya, census ko? To kuma wannan census ɗin zai faɗo ne a cikin watan azumi. Ma'aikatan census ɗin nan mafi yawancinsu za su zama musulmi ne. Kuma ƙiyasin da ake da hasashen da ake yi, za a yi tsananin zafin rana cikin azumi. To wannan zai bayi zuwa ga da yawan ma'aikatan ba za su iya aiki ba, wanda wannan ƙidayar tana da matuƙar mahimmanci. Kai mahimmancinta in bai fi na zaɓen nan ba, sai dai su yi daidai. Saboda wannan sanin adadin naku ake kasa arzikin ƙasa, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Dakato da farko muna kira zuwa ga waɗanda abin ya shafa, in zai yiwu a canja ya zama ba da lokacin azumi ba. Domin me? Domin ma'aikatan musulmi su samu ƙarfin gwiwar yin aikin da kuma karsashi. Kuma in dai aikin daman ake so a yi, to ya zama a lokacin da ba na azumin ba, sai sun fi samun dama da ƙarfin yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ba zai yiwu a canja ba, to su musulmin a yi musu postin su tafi wajajen da ba yankunansu ba. Misali, mutum ko da ɗan cikin garin Kano ne, a kai shi ya yi a Wudil, ko ɗan cikin garin Kano a kai shi ya yi a Bichi ko a Ɗanbatta ko a Gwarzo. Wannan tafiyar da ya yi ta ba shi damar me? Shan azumi, tunda yanzu matafiyi ne. To su kuma waɗanda za su yi wannan aikin su fahimci wannan. A yanzu duk da cewa shan azumi ba dole ba ne in kana halin tafiya, dama ce aka baka. To amma gwanda ka sha da biyu, ka ɗauki sauƙin Allah kuma don ka taimaki al'ummarka. Kuma musulmi da za su yi wannan aiki su sani jihadi ne wallahi. Ku tsaya ku yi aikin nan da gaskiya da amana, domin arnan duniya, ba wai iya na Najeriya ba, sun ɗauki gabara sai sun danne mu da haramba da babakere. Mu kuma mun sani wallahi wannan kuma shine gaskiya. Ko da awakansu za a auna, wallahi mun fi su yawa, ko da awakansu za a auna. To da haka ya kamata yadda muke kiran mutane su fito su yi zaɓe, dole ne ku fito a ƙidan yaku, ku fito da ƴaƴayenku, ku tsaya a ƙidan yaku. Karka ce ni ina ruwana, irin dai gidadanci da sokanci da muka saba. In ranar za a zo unguwarka, ko kasuwanci ne naka ka haƙura da shi na ranar, ko aiki ne ka haƙura da shi na ranar. Wannan abin ba kai kaɗai zai wa amfani ba, har jikokin jikokinka da za su zo a nan gaba. Sannan har ila yau ana faɗakar da ni cewa akwai kasuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba da iko aka gina ta a jihar Kano, kasuwar Kanawa ko? Kanawa, can Ɗangwauro. Ɗangwauro wata babbar kasuwa ce. To masana da waɗanda abin ya shafa sun sanar da ni cewa wato mafi abin da kasuwar za ta yi wa mutanen Kano na alheri shine hana sai da miyagun ƙwayoyi. Saboda an fitar da tsari mai kyau a wajen kasuwar, wajen abin da ya shafi business ɗin magani, wanda da business ɗin magani wasu ƙabilu suke cutar mu a jihar Kano, suke kawo mana ƙwayoyi, suke kawo mana muggan makamai, suke kawo mana dukkan wasu abubuwa na su ɓata mu ko su cutar da mu. To yanzu Allah ya ba da dama an yi wannan kasuwar a wajen gari take. Kaga yanzu baka isa ka ɗauko mana kaya ka duƙunƙuno ka shigo mana da su Sabon Gari da sunan magani ba ne, ka ɗoro Panadol a sama. Yanzu a can za ka aje ta. Waccan kasuwar tana da ka'ida, gwamnati tana da control a kai, za a sa jami'ai da abin da waɗanda abin ya shafa su bincika komai. Amma da idan mutane suka ɗauko kaya daga garuruwansu sai su sunkumo mana su, su shigo mana da su har cikin Sabon Gari. Wannan kayan wani lokaci kayan ta'addanci ne, kayan maye ne, kayan kaza ne, kayan kaza ne, da sunan su suna da wata tasha tasu. To amma duk da haka an samu wasu labarai ana so a yi amfani da wasu ɓata gari da sunan siyasa su kawo wa abin cikas. Ya kamata mu waye, abin da zai amfani al'umma na al'umma ne, ba maganar bambancin siyasa. Duk ƙasar da ta ci gaba ba ta sa siyasa a harkar tsaro, ba ta sa siyasa a harkar lafiya, ba ta sa siyasa a harkar tattalin arziki, ba ta sa siyasa a harkar ilimi. Kwamishinan ilimi ko ɗan wace jam'iyya ne ba ruwanmu, mu ya mana aiki kawai shi ya dame mu. Duk wanda zai zo ya wani suka ta banza dan ba jam'iyyarsa ba ce, mu waye. In dai daidai ake yi, mu aikin muke so, ba jam'iyyar ce a gabanmu ba. To mu waye akan irin wannan. Amma 'yan siyasa yana daga cikin ha'intanmu da suke yi, sun mai da harkar tsaro siyasa. In ana insecurity sai su ce jam'iyya kaza ce, dan su kada ta da mulki. In suka kada ta, wata ta zo ita ma ta kasa, sai nan ma su jefe ta. To mu ku shikenan, kullun jam'iyya ce take mana, sai a zo a daina jam'iyyar.
Mu dai mu zauna lafiya. To da haka talakawa, in ba ku waye ba, maha'intan 'yan siyasa ba za su daina cutar ku ba. In suka sha ku masilla a wata jam'iyya, suka ga mulki ya zo ƙarshe, sai su tsalle su koma wata, su ce ai waccan ce ta banza. Ina ruwan A da B da C? Mutanen su ne, ba harufan ba. To da haka ya kamata mu waye. Sai kaga wani bai waye bai zo ya ta zagin ai jam'iyya kaza, ya ta zagin babbaku harufa, ba abin da suka yi masa. Ya kira A ya zaga, ya kira B ya zaga. Wannan daƙiƙanci ne da rashin wayo, ko kuma an sani amma talaka ake so a cuta, a yi masa walawala. Da haka mu gane. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.